Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawan da aka yi a gasar cin kofin Europa. Tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta murza leda. Da dole ne mu dubi wannan wasa da Manchester United ta fafata, inda ta samu nasarar doke Real Sociedad cikin kwanciyar hankali har da curin ɗaya a wannan kara da suka kware da gaske a wannan gasa na cin kofin Europa ta nahiyar Turai. Za mu dubi wannan wasa da Manchester United ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da kalaman mai horo Ruben Amorim da yadda wannan wasa ya gudana ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu tsallake mu dubi karawar Chelsea ita ma da Copenhagen, wacce ta doke Copenhagen din da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasan ta na Stamford Bridge. Ita ma ta shiga lissafi na maganan wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin Conference shi ma na nahiyar Turai. Za mu dubi duka waɗannan gasanni ɗaya bayan ɗaya da waɗannan jerin wasanni tare da ƙungiyoyin guda biyu, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, a cikin waɗannan jerin wasanni. Kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo, dan fa tabbas akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan fa a sansanin Barcelona akwai bayanai kan maganar sabunta contract jerin 'yan wasa, akwai bayanai kuma dangane da ƙungiyar ta Barcelona, shirye-shiryen ta na cigaba da tunkaran wasanni da ke tafi a gabanta, tunda 'yan wasan ƙungiyar bayanai dai suna ƙara tabbatar da aniyar da suka ƙudura a ransu a wannan kakar ƙwarai da gaske. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Kafin kuma mu dangana birnin Madrid, nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske, tunda ka sani har yanzu muhawarar da ake tafka kan wannan bugun da kasi mai tsaron gida da ɗan wasa wato Julian Alvarez na Atletico Madrid ya zira a ragar Real Madrid da aka ce ta haramta, ana nan ana tafka muhawara. Kuma tabbas an samu ƙarin bayani daga bakin alƙalin wasan har ma daga hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA, wanda ta fidda bayanai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci dangane da wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har ma da raunukan wasu daga cikin 'yan wasa. Tabbas ɗan wasa Ferland Mendy ya murzale da a karawar Real Madrid da Atletico Madrid, amma akwai bayanai kan rauninsa, Dani Ceballos shi ma, har ma da Antonio Rudiger, wanda shi ya zira bugun da kasi mai tsaron gida na ƙarshe cimiji gida da ta tabbatar da cewar Real Madrid ta samu tikitin danganawa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Ba za mu manta da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ko shakka babu. Shirye-shiryen tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila shine inda wato bayanai suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu dubi waɗannan bayanai har ma da shirin su na tunkaran kasuwar musanya ɗan wasa mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar gaba ɗaya. Idan ka kasance tare da ni duka dai za mu shiga cikin waɗannan bayanai mu warware su ɗaya bayan ɗaya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma kafin sannan dole ne mu faro daga birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Gambo Umar da shi da sarauniyar Manchester United Zainab, tabbas saƙon ya zo. Yawa dan na gane yanzu sai dai mu dinga saka sa a sahu guda. Dan sai na ji ta bakin Gambo Umar kafin nake jin ta bakin ta a daidai wannan lokaci. To Gambo Umar, muna godiya da saƙon ku ƙwarai da gaske jimilla daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United, daga sarauniya da kuma kai karan kanka a daidai wannan lokaci. Wannan wasa tabbas kun taka rawa kun kuma samu tikitin mai danganawa wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Europa ta nahiyar Turai. Kuma yanzu ya riga tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lyon ne Manchester United za ta fafata da ita, bayan Lyon din ta samu nasarar doke PSG, ko ce ta samu nasarar doke FCSB a wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Kaga lissafi ya kan kama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma ya akai wannan wasa Manchester United ta samu nasara a cikin sa? Bayani na gaskiya shine Bruno Fernandes, duk abin da za a faɗa kansa sai dai a yi ta faɗa, a yi ta muhawara, a yi ta zagin sa, a yi ta surutu. Amma na ga maka Manchester United ba ta da wani ɗan ƙwallo da za ta iya kallon sa ta gaya masa magana wato face Bruno Fernandes. Ba ta isa ta ce komai akan Bruno ba bayan jinjina da yabo ƙwarai da gaske. A wannan kakan yanzu haka fa duk wannan uban gwagwarmayar da suke, Bruno ya ci ƙwallo 17. Bruno da ƙwallo 17 a raga, da tallafin zura ƙwallo guda 12 da ya bayar a wannan karawa, ko in ce a wasanni da ya murza Manchester United a wannan kakar. Gayan nan maye ne. Ko an ki ko an so, Bruno Fernandes jan wuya ne. Ya zura ƙwallaye ɗaya ɗaya har guda uku rigis a ragar ƙungiyar ta Real Sociedad, kuma hakan ya tabbatar da cewa United ta doke Real Sociedad da ci 5-2 jimillan ƙwallaye. Kaga wannan wasan, wannan bugun da kasi mai tsaron gida na farkon ma ni ban gamsu bugun da kasi mai tsaron gida ba ne da aka ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Maganar gaskiya kawai dai an bayar ne shikenan. Nace dai wannan to gata nan dai gata nan, ni ban ga wani abu da Matthijs de Ligt bai aka ba da bugun da kasi mai tsaron gidan ba. Alƙalin wasa har da zuwa na'urar VR ya je bincika ya dawo. Nace to ai shikenan.
Tunda an bayar kan an bayar, magana ta riga da ta ƙare. Abinda kuma ya ƙara ɗaure min kai shine Bruno Fernandes kyautar bugun da kai sai mai tsaron gida shi ma aka bashi. Dan wannan ta Rasmus Højlund ɗin kusan irin abin da ya faru ne a akwatin yadin Manchester United. Nace to ko ba komai dai an samu abin da ya zama na cewa ci gaba daga abin da alƙalin wasan yanke hukuncin farko, an zauna akan wannan hukunci a wannan karawa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi a daidai wannan gabar. Tun daga shi tun kafin wasan ma mai horoswa Ruben Amorim ya bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United dole ne ta taka rawar gani a wannan kara saboda muhimmancin wasan. Kuma ya bayyana cewar wannan gasan yana iya ba tawagar 'yan wasansa wani ƙarin karsashi domin ganin cewar sun karkare kakan wasa ta bana akan matakin da ya dace a kuma wani mataki na daban kamar da mai horoswan ya bayyana. Gaskiya a wannan karawa na ga wannan abin da yake magana na wani abu na daban a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a ƙarshen wannan kakar ko shakka babu. Maganar gaskiya shine wannan gasa gasa ne wanda zai ba su damar shiga gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Duk da akwai bayanai da ake na maganar rashin kuɗaɗe, maganar waye, maganar waye, kaga idan suka samu tikitin gasar cin kofin zakaru duk za su samu sauƙi. Wani kuɗin ma da ba su lissafa kashe shi ba a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa ya zuwa yanzu, za su kashe wannan kuɗin a cikin sansanin ƙungiyar idan wannan kasuwa ta zo in suka samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Shi yasa da yawa zaka ji ƙungiyar sun ce lissafin su na farko damuwar su shine tikitin gasar cin kofin zakaru. Idan ka samu wannan to ka samu lasisin da zaka fita kasuwa ka yi barnan kuɗi yanda ka ga dama ka kashe su, saboda ka sani kana da tabbacin cewa zaka samu wasu kaya masu ɗan nauyi a gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. To wannan gasa gasa ne wanda dole United ta ɗauke shi da matuƙar muhimmanci ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bruno Fernandes bai zo da wasa ba. Bruno Fernandes ya zo da niyyar tabbatar da cewa United ta samu waɗannan wato kuɗaɗe da za su shigo cikin sansanin ƙungiyar idan har suka samu wannan tikiti da dangana gasar cin kofin zakarun ta wato nahiyar Turai. Kaga bugun da kai sai mai tsaron gida na biyu da aka ba kaftin Bruno Fernandes ya zira, wannan kam ta cancanta, babu wani dogon zance gaskiya. Wannan ya zo ya tsaya a gaban sa ya tashi a hanya ko kuma ya bashi wuri, ya zo ya tsaya da skaragab, to ya zai masa dole zai buge shi ya faɗi. Ta kasu kashi 50-50 duk yanda alƙalin wasa ya ba da ita ta zauna, kuma ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida Manyu ta zura ƙwallo ta hannun kaftin Bruno Fernandes. Ko ya ɗauki ƙwallon, suna ta bayanai wanda muke kallon ƙwallon da su. Akwai 'yan Arsenal da yawa a wurin. Kasan na ga maka 'yan gidanmu yawanci akwai 'yan Arsenal sun fi kowa yawa. Yana cewa zai zubar, zai zubar, zai zubar. Aha, Bruno ce masa Bruno ne ba. Bruno ne zai zubar maka da bugun da kai sai mai tsaron gida. Ta ai ina ga tun wani kakan wasa biyu da suka wuce karawansu da Chelsea shine wasa guda ɗaya tak da zan iya tunowa a cikin kaina Bruno ya zubar da bugun da kasai mai tsaron gida a Manchester United. Sai na farko da ya fara zubarwa karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United lokacin Ole Gunnar Solskjaer yana nan a cikin sansanin ƙungiyar. Shine kawai abin da zan iya ga maka, amma wai maganar bugun da kasai mai tsaron gida Bruno kan ɗaki ne. Kawai shine abin da zan gama a daidai wannan gabar. Bayan jan katin da aka ba wa Real Sociedad, dama daga nan kan kasan wasan kawai za a karkare ta ne gaba kiɗa cikin kwanciyar hankali, Manyu ta shiga zagaye na gaba kawai shikenan. Kuma abin da ya burge ni shine har ƙwallo sai da suka kara har ƙwallo guda biyu ma bayan wannan. Bruno ya zira tasa ta uku. Shikenan lissafi yakan kama a cikin sansanin ƙungiyar kafin Diogo Dalot dan shirme abokin Gambo Umar kenan ya zira ƙwallo da ga maka wai Dalo ya ci ku, haba Dalo ya ci ku akwai sai dai a rufe ƙungiyar ku. Bruno Fernandes captain din ƙungiyar ta Manchester United ya ce a Manchester United a kuma matakin da Manchester United ta tsinci kanta a wannan mataki shine ba ta da wani uzuri face ta nasara kawai. Ya ce ba ta da wani abu da za ta iya gani face nasara a cikin wasannin da take fafatawa. Ya ce sakamakon wasanni, takarar gani a wasanni shine abin da yake ba da ƙwarin gwiwa wa jerin ƙungiya. Kuma ya ce a babbar ƙungiya kamar Manchester United abin da ake so kenan a cewar wannan captain kamar yadda bayanan suka tabbatar daga bakinsa. Ya ce abin da ake buƙata a Manyu kawai samun nasara ne, abin da ake buƙata a wannan gasa kawai samun nasara ne. Duk da cewa akwai dogon tafiya da ke gabar Manchester United idan har tana da burin lashe wannan kofi, amma ya bayyana cewar ƙungiyar idan har ta mai da hankali ta taka rawar gani a wasanni ta hanyar da ya dace, to fa tabbas tana da dama mai kyau na ganin ta samu nasarar girgiza wannan kofi kamar yadda captain Bruno Fernandes ya bayyana wa manema labarai bayan karkare wannan wasa a daidai wannan lokaci. To a cikin sansanin United idan muka ce za mu jinjina Bruno shi kaɗai ba mu yi masa adalci ba gaskiya gaba ɗaya. Maganar gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Duk da na ga wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim shi da kansa ya ce tabbas Bruno shine asalin abin da United take buƙata kuma shine irin captain din da take buƙata a wannan mataki. Ya ce dole su dage domin ganin cewa sun taimaka masa ya samu nasarar lashe kofuna a cikin sassanin ƙungiyar. Kaga yanzu komi Magana kawai ake ta Bruno, haka ƙwallo take. In ka zama jan wuya gabas zai kudu da arewa, labarin ka kawai za a yi ta bayani akan ka. Har shugaban ƙungiyar, mamallakin harkar ƙwallon kafa gabaki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar, wato Sir Jim Ratcliffe, idan baka manta ba, a cikin wannan makon ya zo yayi bayani. A cikin bayanansa babu wani ɗan ƙwallo da jinjina a cikin sassanin Man United sai ɗan wasa Bruno Fernandes, captain ɗin ƙungiyar. Gashi tun daga nan ya ci gaba da jin zaransa saboda ludayinsa yana kan daho, yana ganin gabansa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ka san me, ɗan wasan United sun taka rawa kamar na faɗa. Jerin 'yan wasa, kaga Carlos Casemiro yana buga ƙwallo yanzu yanda ka san Casemiro da wato yake buga ƙwallo a Real Madrid. Maganan gaskiya, ba maganan wasa ba. Ya jajirce ƙwarai da gaske wajen tallafa ƙungiyar, ko shakka babu. Na ga shi kansa mai horaswa Ruben Amorim din har jinjina masa yake na irin rawar da yake takawa. Yana bayani irin salon da suke amfani da shi suke taimaka masa, yana shiga guraben da suke so shiga domin ganin cewa ba a bar shi shi kaɗai ba, kuma bai zama da cewa an bar shi domin ganin cewa an ba shi wahala ba a cikin sassanin Manchester United din. Sun san tsoho ne, ai akwai shekaru, don haka dole su lissafa yadda za su yi da shi domin ganin cewa ba a samu damuwa ba. Amma ba Casemiro da Bruno Fernandes su kare ba. Kaga Patrick Dorgu ya nuna maka kai tsaye abin da waɗannan 'yan wasan gefe da gefe da Ruben Amorim muke buƙata za su ba tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dorgu bai wasa ba, yayi cin kaca ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Sociedad. Shine mutumin da ya samo bugun da kasi mai tsaron gida na farko ko na biyu kai afuwan, ya samu ɗaya ma wanda shi da kansa ya ce alƙalin wasa babu bugun da kasi mai tsaron gida a wannan wurin. Kaga yadda jan katin da aka bayar ma shine musabbabin jan katin, saboda shine Bruno Fernandes ya sallama ya kuma samu wannan ƙwallon ya sa kansa a wannan wurin. Kaga irin abin da Amorim yake buƙata kenan. Shi yasa na ga maka wannan mutumin ba zai taɓa iya yin aikinsa ba idan har ya zama na cewa bai samu kayan aikin da yake buƙata ba. Kamar yadda muke magana da Gambo Umar ne bayan karkare wasan, nake cewa yana buƙatar, yake ci da kansa ma ke cewa yana buƙatar kayan aiki, nake masa ai lokaci yake buƙata. Amma kuma alaman tambayar shine, shin United tana da kuɗi a asusunta da za ta iya ba wannan mai horaswa ya ce fa ne a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa? Duk da na ga Umar Barada, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, ya ce duk da magana ake da ta ƙalubale da Manchester United take da shi na maganar kashe kuɗaɗe, ya ce duk da haka za su goyi bayan Ruben Amorim, za su kar kuɗaɗe a kasuwar musanyar 'yan wasa, za kuma su ce nomar abin da yake buƙata kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To gaskiya Amorim muna buƙatar 'yan wasa irin su Patrick Dorgu wanda suka fahimci menene ainihin abin da mai horo sun yi so a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To kuma saboda Allah, idan ban jinjina Joshua Zirkzee ba, zan jinjina? Maganan gaskiya, haba malam, in ka ji ana senior man to Zirkzee kenan. Zirkzee ya iya ƙwallo ƙwarai da gaske. Zirkzee ya in dai ka bashi ƙwallo kawai shi zai amfani da ita ta hanyar da ya dace. Wani a ɗauki ƙwallo a ɗan yanki mutane, a ba da ƙwallo gabas zai kudu da arewa, duk yana wannan. A shekarun baya ko in ce a watannin baya, a makonnin baya, a 'yan kwanakin baya baya, Joshua Zirkzee ya fuskanci ƙalubale da wasu daga cikin magoya baya, har kuza kai har a filin wasa na Old Trafford an daka sowa wa ɗan wasa Joshua Zirkzee. Amma yanzu su yi masa sowar bana in sun isa. Ai yanzu kan sai dai a tafa mar ga maka. Kai ka ga rawar da yake taka wasan farko da Real Sociedad, ya ba da guduma na kware. Wannan wasa na biyu ya kasance mutumin da tabbas shi ma ya ba da guduma na gani in faɗa wannan kara. Matsalan da ya samu guda ɗaya ne, kaga akwai wata ƙwallo da aka saro da ya samu ya dasa ƙwallon nan daka da shi kenan, da ya zama da cewa ya taka cikakkiyar rawa kenan a wannan karawa da Manchester United ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine Rasmus Højlund yana da damuwa. Damuwansa kuma shine rashin ƙwarin gwiwa, rashin sanin yadda za a iya farfaɗo da kansa ya kan ganiyarsa ya dinga zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shine ƙalubalensa guda ɗaya tak da yake fuskanta a wannan mataki gaskiya. Amma ko a wannan karawa ya kamata a ce akalla ƙwallo guda uku nan kashi ma ya ci, saboda damammakin suna nan an ci gaba da haɗa masa su. Patrick Dorgu in ya ɗauki ƙwallo ma zai tsinci kansa a wajen da zai iya ɗirka ƙwallon ya ce zai nemi sha, amma sai ba Rasmus Højlund. Saboda suna so, kamar yadda Bruno ya faɗa, a ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Manchester United suna aiki tukuru ne domin ganin cewa sun taimaka ɗan wasan ya da kan ganiyarsa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato ina Manchester United, Ruben Amorim, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan mako da aka karkare mako ne wanda ya kasance cikakken mako, saboda ƙungiyar ta Manchester United ta ba da bayanai dangane da shekaru masu zuwa makomarsha da kuma kawo sauƙi tare da samun maslaha dangane da wasu matsaloli da take fuskanta a daidai wannan lokaci, a lokacin da ake magana yanzu, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Ya ce sun taka rawa a matsayinsu na ƙungiya a wannan kara, kuma sun ji daɗin rawar da ƙungiyar ta Manchester United ta taka a wannan kara kamar da mai horo sun ya bayyana. Ruben Amorim ya bayyana cewa yanzu haka suna koyan yadda za a yi ne su dinga nasarori a gasanni daban-daban. Nace to kaji inda bayanin yake, kaga har yanzu dai koyan abubuwa yake kenan.
Ya ce tawagar suna ƙoƙarin koyon yadda za a su dinga nasarori da kuma tunkaran wasanni a gasanni daban-daban. Ya ce wasu wasannin suna koyon yadda za a yi su dinga riƙe abubuwa, suna samun mafita, suna samun tsira, akalla su samu wani abu daga cikin wannan wasa. Inda ya bayyana cewa tabbas wannan mako da aka karkare ta kasance mako ne mai kyau wa Manchester United, duk da akwai abubuwa masu ɗumi da suka fito, kuma ga gwagwarmayar da ƙungiyar ta a filin wasa daga lokaci zuwa lokaci, kamar da mai wannan mai horo ya tabbatar a daidai wannan gabar. A gani ne shi gasar ajin Premier zan jefa a kwandon shara, sai mu mai da hankali kawai akan gasar cin kofin Europa nan, saboda shi idan muka kammala shi da kyau muka girgiza wannan kofin, a ƙarshe me za a zo ana faɗa? Ai sun yi gwagwarmaya a gasar ajin Premier amma sun lashe gasar cin kofin Europa. A radu ba ma mai maganan gasar ajin Premier ga maka. Sai dai idan tafiya ta yi tafiya aka ce wani kaka ne kasance kaka mafi muni a tarihin Manchester United, sai a ce maka kakar farko da Ruben Amorim zo kika zo karɓa aikin horas da ƙungiyar. Shine kawai abin da za a ga maka, amma an ba wannan ba, babu wanda zai tuna maka ga gwagwarmayar da suka, sai dai a ce maka ai sun ci gasar cin kofin Europa. Kai na ga maka zan dinga ba da misali da shekara ta 2018 ne ko 17 lokacin mai horaswa Jose Mourinho. Mourinho da ya zo gwagwarmaya, in ka ga yadda ake gaure Manchester United a wasanni zaka rantse da Allah ka ce waɗannan babu abin da za su iya kuma ba za su ci kofin ba. Amma yanzu wa ma yake magana, sai dai a ce maka ai su ma suna ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suka lashe wannan gasa na cin kofin Europa a shekara ta 2018 ƙarƙashin wa Jose Mourinho. Shine kawai abin da zan ga maka. Ba wanda ya damu da rawar da kake takawa wasanni, abin da aka damu da shi kawai shine lilo ta yi rawa. Lilo yana yin rawa shikenan buƙatar kowa ta riga da ta biya. Kai a daidai wannan lokaci mu ajiye Man United mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mu ji bayanai karawansu a gasar cin kofin Conference kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a faɗin duniyar ƙwallon gaba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma ta shiga zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin Conference bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata. Babana Chelsea dai ta samu abin da take buƙata a wannan wasa bayan gwagwarmaya da ta yi a cikin sa. Da na bibiyi wannan wasan, na ɗan bibiyi bayanai dangane da wasan, na tsauna na dubi bayanan ƙwarai da gaske, na yi tsammanin tun kafin a je ko ina ma zan ga Chelsea ta zira wani 4-5 ne kawai an wuce wajen. Amma babana da na kalli farkon wannan wasan har sai da na tsorata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan ina ga wannan mintunan farko farko na wannan wasan su ne mafi muni da Chelsea ta taɓa taka ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Enzo Maresca a daidai wannan lokaci. Amma matsalar da suka samu kawai shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen din su ma shirme ne, shine kawai, dan Chelsea bata ma kai harin zira ƙwallo ko guda ɗaya ba a wannan mintuna 45 na farkon. To shine dai, amma kuma Copenhagen sun jajirce, ka gane, an taka tare da su, an yi yaƙi tare da su a tsakiyar fili da kuma sauran ɓangarorin na filin wasa a daidai lokacin da suka murza waɗannan mintuna 45 na farko, wanda har an kai ga matakin hutun rabin lokaci. Wasu daga cikin magoya bayan Chelsea suna nuna rashin jin daɗin su, suna sowa tare da nuna goyon bayan su dangane da abin da suke gani a filin wasa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen. Da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, Enzo Maresca da yake yana da lissafi sai ya sako Cole Palmer da shi da Marc Cucurella. Yawwa, daga nan kuma Chelsea shikenan sai suka zama mayu. Hare-haren zira ƙwallo 11 suka yi kafin karkare wannan wasa a mintuna 45 na biyu, su kaɗai kawai suka kai harin zira ƙwallo sau ɗaya ɗaya har 11. Kuma magana ta gaskiya shine ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu babban matsalar ta shine Cole Palmer nan da ba shan ƙwallo. Cole Palmer gwagwarmaya yake, babu ƙwarin gwiwa ko na minti guda. A wannan kara ma ya samu damammaki da yayi ta buga su wani iri kaman ba Cole Palmer da ka sani ba. Ana maganan wasa 10 kenan yanzu haka Cole Palmer bai zira ƙwallo ba a ragar jerin ƙungiyoyi da Chelsea take tunkara a wannan wato gasa da kuma sauran gasanni gabaki ɗaya. Nake to yayi wasa 10 bai ci ƙwallo ba, ta ina kake tsammani? Kuma abin da yake ƙara damun sa shine ko bai taɓa tsintan kansa irin wannan mataki na gwagwarmaya ba ne. Ka gane, bai san yadda za a yi, bai san menene zai yi ba. Kuma mai horaswar nasa ba shi da isasshen gogewa da zai tallafa masa ya gaya masa ga abin da za ka yi, ko ya ba shi shawara ko kuma ya ba shi haƙuri. Maganar gaskiya, ya aiki ne a matsayin mataimaki a Man City, daga nan ya dangana Leicester City a gasa mai daraja ta biyu, bai taɓa horas da ƙungiya a gasa mai daraja ta farko ba sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. To shine inda gagarumin damuwan yake yanzu. To shine dai, amma kuma Chelsea ai ta fafata wannan wasa ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Shi ma wannan kaɗai abin murna ne a cikin sansanin ƙungiyar, dan ka sani sun iya kunce zani a duk lokacin da suka ga dama. Amma dama abu mafi muhimmanci shine kada su bari a zira musu ƙwallo, kuma ba su bari an zira musu ƙwallo ba. Ƙwallo wato ta shiga ragar ƙungiyar ta Copenhagen ta hannun Dewsbury Hall, magana ya riga da ya kare. Cole Palmer ma da aka kira da an bar shi a gida huta. Duk da dai gaskiya da ya shiga wannan wasa tabbas abubuwa sun sauya shi da ɗan wasa Marc Cucurella na ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Yanzu gashi Bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ɗan wasa Jadon Sancho wai ya kai harin zira ƙwallo na farko da mai tsaron raga ture tun ranar 26 ga watan Disamba. Nace to kai fa kaji. Bai ma taɓa kai harin da mai tsaron raga ture ba tun daga ranar 26 ga watan Disamba zuwa yanzu. An yi watan Janairu, an yi Fabrairu, gashi yanzu ana watan Maris. Wata uku kenan ake magana. Sancho sai ya kai harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture. To ina ga an lissafin ƙwallaye kuma da ya sha, ko kuma ƙwallaye nawa ya ci ma a wannan kakar, ko kuma yaya ne abin yake tafiya a daidai wannan lokaci. An samu damuwa gaskiya. Lamarin Jadon Sancho, Manyu sun baku kul abu kuma kun karɓa. Gaskiya kun samu damuwa a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea har yanzu, ƙungiyar ta Chelsea dai bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar za ta tunkari Legia Warsaw ne a wato ranar 10 ko da kuma ranar 17 ga watan Afrilun shekara ta 2025. Yawa shine abin da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Ranar 10 da ranar 17 shine ranaku guda biyu da Chelsea za ta tunkari jerin wato wasanni guda biyu a gasar cin kofin Conference da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Legia Warsaw kamar da bayanai suka tabbatar. To dai kaji, yawa sun riga sun tsallake wannan gasan, dama ya kamata a ce sun lashe shi, amma kuma tangal-tangal ɗin da suke wani lokaci shine zai saka ji kai an yi Chelsea nan za su iya kuwa. To a dai kwai rikici a gaban su ƙwarai da gaske idan har za su iya, amma kafin rikicin ya zo a daidai wannan lokaci bara mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Bayani na gaskiya shine ƙasar Ingila, jerin ƙungiyoyin da ƙasar Ingila suna buƙatar ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu ne ta yi nasara a gasar cin kofin zakaru ko gasar cin kofin Europa a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final ɗin. Idan aka samu wannan nasara, nasara ɗaya tak shine zai tabbatar da cewa ƙasar Ingila za ta samu jerin ƙungiyoyi guda biyar a kakan wasa mai zuwa. Idan sun ci sa'a ma suna iya samun shida. Yawwa, me yasa nace maka shida? Bayani shine tunda kaga suna da biyar a gasar cin kofin league, za su iya samun bakwai ma. Sosai ma kuwa za su iya samun bakwai in sun ga dama, duk da ga Chelsea mai suna abin da Liverpool tana nan ne da za su iya samun bakwai. Da tana nan a gasar cin kofin zakaru kuma ta lashe gasar ba da shi kenan za su samu bakwai, amma yanzu suna da damar samun jerin ƙungiyoyi guda shida. Idan Manyu ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ɗaya daga cikin su ya lashe gasar cin kofin Europa, duk da Tottenham in ban sani ma ko suna nan. To in ɗaya daga cikin su ya lashe gasar cin kofin Europa shikenan, dan gasar duk suna kasan teburi. Za a samu ƙungiyoyi biyar a farko, za kuma a zo a samu wannan ƙarin guda ɗaya wanda ta lashe gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Amma bari mu jira mu gani, tunda suna da yanzu Chelsea a Conference, ga Manyu a gasar cin kofin Europa, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ka san me, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu ji bayanai da muke ɗauke da su. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa jerin 'yan wasan ƙungiyar ne a daidai wannan gabar suke ganin cewa za su iya lashe manyan gasanni guda uku a wannan kakar gabaki ɗaya da suke ciki har yanzu. Gasar cin kofin La Liga ka sani suna saman teburi, gasar cin kofin zakaru sun shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, suna wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey. Bayan wasan farko da suka yi 4-4 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, to yanzu suna da dama a hannunsu na ganin cewa sun dangana ina wato ga matakin lashe waɗannan gasanni gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarin gwiwa kenan. Babu abin da ƙwarin gwiwa ba zai iya saka maka a cikin zuciyarka ba, musamman a duniyar ƙwallon ƙafa da ma harkar ƙwallon ƙafan gabaki ɗaya kake gani a daidai wannan lokaci. Idan har Barcelona ta samu nasarar girgiza waɗannan kofuna gabaki ɗaya, dole ka jinjina Hansi Flick rawar da ya taka, guduma da ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma yanayin yadda ya sauya abubuwa gabaki ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar cikin ƙanƙanin lokaci, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Duk da na ga 'yan Barcelona suna korafin cewa wai na ce Madrid tana da tarihi akan kowa, sun ce su ban da su. Ai ba ku haɗuwa da yawa ne shi yasa. Da kuna haɗuwa a ranar sai sun shirya muku alkafara. Ko sau ɗaya ne. A shekarun baya ne aka haɗu. Yanzu in za ku haɗu da su a ranar za su shirya muku alkafara. Amma fa Real Madrid yadda take abin tsoro a gasar zakaru, haka kuma kuke abin tsoro wa ƙungiyar ta Real Madrid a wannan kakan. Dole ne mu faɗa haka don kun haɗu sau biyu ido ya rina fata yi. Ba sai mun gaya musu ba kuma ba sai mun tuna ba ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Amma duk wannan ƙwarin gwiwa, rawar gani da jerin 'yan wasan ƙungiyar suke taka, ɗaya daga cikin mataimaka Xavi Hernandez wanda suka aiki tare a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa su ba a nasu ɓangaren suna ganin cewar rawar da Barcelona take taka a halin yanzu suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan rawa da ƙungiyar ta Barcelona take taka a daidai wannan lokaci. Nace masa da gaskiyansa, tsakani da Allah in za mu tsaya mu dubi lamarin duk 'yan wasan ma wane ne ya hiddo su, musamman matasan 'yan wasan nan. Lewandowski kamar Xavi Hernandez ne su shi in ba kuskure nake ba ko ina ga shi ne shi ya kawo shi Barcelona ƙwarai da gaske. Rafinha ma kusan wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa ne.
Na Xavi Hernandez. Ka san lokacin da ya zo Barcelona, lokacin ba su menene sunansa aka kawo masa ba, Adama Traore da aka ci fano, su Joao Cancelo da aka kawo masa aro duka. To shine ne. Amma kaga Rafinha yanzu bala'in da yake, kaga Lamine Yamal da su suka fito da shi da ƙaramar ƙungiyar, kaga Pau Cubarsí duk su suka fito da su da ƙaramar ƙungiyar ta Barcelona. Ko shakka babu, ko ba komai ya ba da mintunan wasa waɗanda ma zo samu. Kaga su Alejandro Balde ma a cikin sansanin ƙungiyar, shi dai Hansi Flick ma Casado kaɗai ya fito da shi ina ga sai wane ne ma ɗaya, Marc Bernal. To kaga dukkan su a daidai wannan lokaci kana iya cewa suna zama ne masu kalli 'yan wasan da shi Xavi Hernandez ɗin ya fito da mutanensa daga cikin togar ƙungiyar ta Barcelona karama, wato La Masia, a daidai wannan lokaci. Kaga ko yana da gaskiya, kalamansa akwai gaskiya a ciki. Za ku iya duk zagin da za ku yi, amma maganin gaskiya shine waɗannan kalamai nasa tabbas akwai gaskiya a cikin su. Kuma gashi matasan 'yan wasan, ɗaya daga cikin su Lamine Yamal, wanda ya kasance yana bala'i a wannan kakan, wasu bayanai sun tabbatar da cewa shi Lamine Yamal da shi da Robert Lewandowski da ɗan wasa Rafinha a daidai wannan gaba suna kan hanyar karya tarihin Lionel Messi, Luis Suarez da kuma Neymar. Dan a kakan wasan shekara ta 2014 zuwa 2015, bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona a wannan kakan jerin 'yan wasan nata na gaba guda uku sun zira ƙwallaye 27 ne gabaki ɗaya kakan wasan matuka. Ƙwallo 27 suka ci. Neymar ya zira 10, dan wasa Messi ya zira 10, lokacin Cristiano shi ma 10 ya ci, an raba ta ne gabaki ɗaya 10 10 10, sai Luis Suarez ya zira ƙwallaye 7. To a wannan kakar yanzu haka da muke magana da kai, Rafinha da shi da Lewandowski da Lamine Yamal suna da ƙwallo 23 a ragan jerin ƙungiyoyi daban-daban. To kaga ƙwallo huɗu ne tsakanin su da waɗannan jerin 'yan wasa, ko shakka babu, kamar da bayanai suka tabbatar. To ɗaya daga cikin waɗannan jerin 'yan wasa mutum uku da na lissafa, ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya yi wasu bayanai wanda wannan bayanan sun ja hankali na ƙwarai da gaske. Nace to yaron nan yanzu yana ƙoƙarin sanar da ni wani sabon abu ne kuma a harkar ƙwallon kafa naka. Na zauna na karanta bayanan da kyau, na saurare shi ƙwarai da gaske, na ji abin da yake faɗa. Bayaninsa shine cewa shi yake babu matsin lamba a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Yace matsin lamba babu ita, wai ya zama da cewa ka shiga matakin matsin lamba, ya ce babu wannan a duniyar ƙwallon kafa. Yace abu guda ɗaya da ya sani kawai shine a wannan mataki dole ne ka saka a ranka cewa zaka fita ne kawai ka ji daɗin duniya, ka kuma ji daɗin rayuwarka a filin ƙwallo, ka taka rawar gani. Yace shi ya ɗauki matsin lamba a matsayin uzuri ne da mutane suke bayarwa. Yace wannan gabaki ɗaya na kallon sa ne a matsayin uzuri gabaki ɗaya na ganin cewar sun samu sun tsira daga wani ƙalubale da suke fuskanta ko wani mataki da ake so a saka su wanda ba su da kwanciyar hankali a kai. Lamine Yamal ya bayyana cewar shi a nasa ganin babu wata magana ta matsin lamba a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya a cewar matashin ɗan wasan. Yace in ka fito abin yana da sauƙi, ka fito da karamar ƙungiya baka da wani ƙalubale akan ka, babu komi da komi. Yace amma abu guda ɗaya shine matsin lamba babu shi a duniyar ƙwallon kafa. Yace to kaga bayani yaron ma shi da kansa yanzu ya daina yi kansa uzuri, babu uzuri ko na minti guda. Nace to ai haka ake so, in dai har kai kanka ba za ka yi kanka uzuri ba, to ana tsammanin a kowane rana ka taka rawa 100% a daidai lokacin da ka tsinci kanka a filin wasa kana taka rawa ka kuma saka rigar ƙungiyar da kake murza leda. Wannan bayani ƙwarai da gaske ya gamsar da ɗan wasa, ya gamsar da ni da ɗan wasa Lamine Yamal. Ya nuna maka cewa tabbas yaron yana da ƙarfin tunani tun kafin a ji ko ina, amma bai shekararsa 17 ne. A tattauna da muke da Alhaji Aliyu Salimu Hutu nace wannan yaron a ƙara bincika shi gaskiya, ko shekarunsa dai sun yawa ko kuma dai gaskiya wannan kakar tasa da take ƙasar Morocco nan akwai wasu ɗan jiko da wasu ayoyi da take jika masa yana sha gaskiya. Ya kamata a duba lamarin ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Shi ma Robert Lewandowski na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran ƙungiyar bayan hutun wasannin ƙasashe za ta tabbatar da cewa ya sabunta contracts a cikin sansanin ƙungiyar na akalla shekara guda, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Bayan ta tabbatar da cewa Inigo Martinez ya sanya nu akan contract a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona har zuwa shekara ta 2026. Ga Frenkie de Jong shi ma rahotannin sun bayyana cewa abubuwa suna tafi akan matakin da ake buƙata, kuma nan ba da jimawa ba Barcelona tana iya tabbatar da sabunta contract shi ma Frenkie de Jong bayan ci gaba da aka samu a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai mu je birnin Madrid a daidai wannan lokaci kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ya ba da takaitaccen hutu wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid daga sansanin atisaye na wato ranar Alhamis da ta gabata. Ya ce a je a ɗan huta, a ɗan shakata, a ɗan washe kafafuwa, sai kuma a da ranar Juma'a a shiga shirye-shiryen tunkarar wasan ƙarshen mako a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaji mai horaswa kenan a daidai wannan lokaci, wanda tabbas da na ƙara zama Na bibiyi bayanai dangane da wannan karawa da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, na ƙara gamsuwa da wani abu guda ɗaya. Zaka iya zagin Carlo Ancelotti babu dare babu rana, amma maganin gaskiya shine mutumin nan ya san me ke. Ya san me ke ga maka gaskiya kenan. Kana iya korafin cewar eh dama masu horaswa na zamani yanzu da suka fito za su guda masa sanin abubuwa, wani buga ƙwallon zamani a fito da ita a zo waje kaza, a shiga wannan lungu, a shiga wancan, a yi kaza, duk za su iya gwada masa wannan. Amma gogewa ba ƙarya ba ne. Yawa, gogewa ba ƙarya ba ne ko na minti guda. Kaga wannan karan da suka yi da Atletico Madrid din, abin ya bar shi ne yayi sauƙi wa jerin 'yan wasan kungiyarsa. Ya gane cewa idan ya ce zai kalmasa abubuwa zai wahalar da 'yan wasansa, kuma wasan zai zama da cewa ya tafi ma ba yadda suke tsammani ba, sai ya bar ta kawai a matakin abin da kowane mai horaswa zai shi kenan. Bai tsawwala abin ba ko na minti guda, haka kawai ya barta, ya ce musu ku sake jiki ku buga ƙwallo a cikin filin wasa. Ya rabu da su kawai aka ci gaba da gara wasan nan ana tafiya. Kuma a shi da kansa ya fahimci cewa tunda Atletico Madrid ta koma matakin kai hari ne na ɗan wannan zari zuwa a ɗauki ƙwallo a fita a guje, to ina amfanin ajiye Valverde a gurbin lamba biyu? Babu. Kuma ba wai suna kai hari ma ta wannan ɓangaren ba ne, sai mai da Valverde tsakiyar fili, Eduardo Camavinga tsakiyar filin ne ake amfani da wannan gurbi ana bawa Real Madrid wahala, ana ɗaukan ƙwallo ana gudu. Sai ya saka shi dan ya san Aurelien Tchouameni ne da kati kamar da ya bayyana, sai ya sako ɗan wasa Eduardo Camavinga, sai ya rage aiki ga baki ɗaya tsakiyar filin. Sai ya zama na cewa ƙungiyar ta Real Madrid duk wani abu da aka kawo Camavinga yana tattarewa, Valverde yana taimaka masa, shi kuma Lucas Vazquez ka sani dama inda kyansa yake fitowa shine idan ana kai harin zira ƙwallo. Shikenan lissafin. Ba ma wani magana ɓata lokaci gabaki ɗaya, abin da mai horson yake nan gabaki ɗaya a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ta samu nasarar doki Atletico Madrid da ci, wato ko da ke an yi 1-1 cikin wasan, sun doke su a bugun da kasai mai tsaron gida ne idan baka manta ba a wannan kara da suka yi. Shi da kansa Carlo Ancelotti ya jinjina wa Eduardo Camavinga, ya ce wannan shine Eduardo Camavinga da suka sani, kuma shine Eduardo Camavinga asalin Camavinga da ƙungiyar ta Real Madrid ta ci inda ya bayyana cewa ya ba da gudunmawa 100% a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Da na kalli bayanan kawai na tuno kalaman Ishaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, ya ce shi ma wannan shine Camavinga da suka sani a wani ɗan takaitaccen hoto da ya turo min. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa Vinicius Junior ba shi da sa'a ƙwarai da gaske a wannan karawa. Ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida na farko, kuma ya dan samu ɗaya takaitacciyar matsala, shi yasa ya cire shi a wannan wasan, kuma yana tunanin idan an je bugun da kasi mai tsaron gida na biyu da za a buga, to Vinicius zai ce zai ɗauki fansa, shi yasa ya cire shi kawai. Yace masa zo ka jira su, ka zauna kai kallo, in an ji matakin bugun da kasi mai tsaron gida muna da 'yan wasa waɗanda za su taka mana rawan da muke buƙata, ba lallai sai ka je an samu wata ƙarin damuwa ba kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To Carlo Ancelotti da tawagar 'yan wasansa mu zo matakin korafi da 'yan adawa suke yi. Dan kasan akwai mutane da suke korafi har yanzu kan wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da Julian Alvarez ya zira, aka ce ƙwallon ta haramta, aka kuma cire ta a cikin lissafi gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya shine hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta fidda bayani a hukumance dangane da wannan wato bayani da ya shafi maganar wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Sun ce za su zauna su ƙara bibiyan wannan hukunci da suka rubuta. Dan bayanin a cikin wannan hukunci sun tabbatar da cewa yawa idan alƙalin wasa ne ya ga dama zai yanke hukuncin ya za a yi da wannan lamari na wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Kuma sun riga sun faɗa idan ɗan wasa ya zo buga bugun da kasi mai tsaron gida, idan a cikin wasa ne ya zame wajen buga bugun da kasi mai tsaron gida, ya buga ƙwallon ƙafafuwansa guda biyu suka taɓa ƙwallon, ƙwallon dole za ta haramta. Na ga wani ƙwallo ma da gasar ajin Premier suka sanya a shafinsu na TikTok na Riyad Mahrez, shi ma irin abin da yake nan. Idan kuma haka ya faru to za a ba da bugun tazara ne wa ƙungiyar da ake ƙoƙarin zira wannan ƙwallo a bugun da kasi mai tsaron gida. Kuma kaga wannan bugun da kasi mai tsaron gida ne, shi yasa a dokar aka rubuta idan a bugun da kasi mai tsaron gida ne ba za a sake buga ba, ba za a sake buga ba gabaki ɗaya. Idan baka manta ba amma a gasar cin kofin duniya Lionel Messi irin wannan abin ya faru da shi. Kara wanda suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Wannan alƙalin wasan shine wanda ya sa hale ƙwallon. Kuma shi ya ce duk wani bayani da ake na cewa wai Mbappe ne ya ja hankalinsa, duk wannan bayani ya ce magana ce ta banza, labari na shakulatin bangaro. Ya ce shi ya fara ganin abin, ya ja hankalin na'urar VR, ya ce ta bincika mata ta ga menene ainihin abin da ya faru da Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Amma kuma ka san ƙwallon ma fa tana da menene ake cewa a turanci za a ce maka sensu, irin abin da wayoyinmu suke da shi wanda kake taɓa da hannunka nan. In dai har mutum ya taɓa ƙwallon, ƙwallon za ta gaya maka an taɓa ta.
Kasan tana da na'ura a cikin wannan semi automated din wanda yake zana layin satar gida da waya da sauransu duka. To wannan shine abin da yake bada dama a sani ka taɓa ƙwallo ko baka taɓa ba. Kuma a nan ne bayanan da suka fito suka tabbatar da cewa abin da na'urar VR ɗakin da ta yi amfani da shi kenan domin ta tantance Julian Alvarez ya taɓa wannan ƙwallo sau biyu ko bai taɓa ba. Wannan ƙwallon, hukuncin da alƙalan wasa suka yanke na kashe ta ta haramtar da wannan ƙwallon shine abin da ya dace. Sun yi daidai 100%. Shi yasa na ga wani hoto da mama wakilin sarkin yaƙin Real Madrid a ƙasar Libya ya turo wata menene sunansa Diego Simeone ya kwanta ya faɗa yadda kasan ya mutu ma ya rubuta ciki kawai dan bala'ina. An cire ƙungiyarsa a gasar cin kofin zakaru. Kasan Simeone sai a hankali. Na ga shi ma Alhaji Aliyu Salamu yana maganan wai mai horoson ya ce ɗakin jarida ya tambayi manema labarai wa ya ga Julian Alvarez ya taɓa ƙwallon sau biyu. To ƙwallon ne tace ka taɓa ta sau biyu. Shikenan. Kaga ko magana ya riga da ya ƙare kenan. To a cikin sassanin Real Madrid kan maganar raunukan 'yan wasa, Eduardo Camavinga ko in ce dan wasa Ferland Mendy afuwan dan wasa ne wanda ya samu rauni. Ana maganin zai jinyar makonni 3 zuwa 4. Kaga babu shi a wasan farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan. In ta gama masa kyau ya murza wasa na biyu kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Shi ko Antonio Rudiger bayanai sun tabbatar da cewa kwanakin baya bayan nan yana buga ƙwallo ne da ciwo a jikinsa. Nace haba ba ma ba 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 na yi tsammanin haka. Na yi tsammanin haka saboda wani lokaci in kamar in menene sunansa Rudiger yana ta da gida zaka rintse ka ce ba shi ba ne ma. Haba da Allah. Su bar shi ya warke. Sai da ci gaba da fafata wasannin. Gashi za a tafi hutun wasannin ƙasashe ma na ga sunansa a cikin jadawalin jerin 'yan wasa da za su murtale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Naga Kylian Mbappe ma karo na farko zai koma tawagar ƙasar Faransa a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Naga haɗa balance shi ma. Ana tsammanin zai rasa wasan wato karawa da ƙungiyar ta Arsenal na dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ya wallafa a shafinsa na Instagram. Ya ce mu haɗa wasan kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Liverpool. Shirye-shiryensu ne kawai na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao yake ƙara ɗaukar ɗumi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Dan mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin tuni Arne Slot ya gana da manema labarai. Ya ba da ba'azi dangane da abubuwa da yawa, amma a bayanin da ya dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ya bayyana cewa a wannan kakan sun tunkari Newcastle United har sau biyu, kuma a wasannin guda biyu da suka murza ɗaya daga cikin waɗannan wasanni babu ɗan wasa Alexander Isak. Ya ce Alexander Isak ɗan wasa ne mai muhimmanci, ɗan wasa ne wanda ƙwarai da gaske yana taka rawar gani, yana ba da abubuwa daban-daban wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ɗin a wannan kakar. Bayan bayanai sun fito ne daga majiya mai tushe na cewar ƙungiyar ta Liverpool tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suke kallon Alexander Isak suke kuma nazarin ɗaukansa a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce Liverpool za ta jajirce domin ganin cewa ta kawo wannan ɗan wasa ta kuma ɗauke shi. Kasuwar da za ta kasance Liverpool za ta riƙe wuta domin ganin cewa ta kasa sabbin 'yan wasa kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ko shakka babu. Dangane da shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, Arne Slot mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle tana da 'yan wasan gaba masu haɗari kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take da su. Amma ya ce wasan zai zo ne a daidai lokacin da ya dace, za su mai da hankali akan wannan kara musamman la'akari da cewar wasan su da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta kora su gida daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya ce za su mai da hankali, za su jajirce domin ganin cewa sun mai da martani ta hanyar da ya dace a daidai wannan gabar. Ya ce za su tunkari ƙungiya wanda take da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. Gashi tana da mai horuswa mai nagarta wanda yake dora ta akan hanya wato Eddie Howe, kuma za su san yadda za su samu mafita a wannan kara su tsira da mutuncinsu kamar yadda mai horuswan ya bayyana. Ba shi kaɗai ba ne gane da manema labarai. Dominic Szoboszlai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shi ma ya ce sun shirya yaƙi a wannan wasan. Ya ce za su fita su yaƙi kuma za su ba da dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewar kawai sun da wannan kofi gida. Na ce to shikenan, ka san wani lokacin ba ya faɗa baki ba ne fa mutum na. Mu gani a ƙasa shine mafi muhimmanci a irin wannan mataki ko shakka babu. Muhammad Salah shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci baya ɗaukan wannan wasan a matsayin wani kayan gabas ma. Ya ce wani wasa ne kawai ƙungiyar su za ta murza a daidai wannan lokaci. Amma ya ce tabbas akwai daɗi idan ƙungiyar ta kai wasan ƙarshe ta kuma buga wasan ƙarshe har ma ta lashe shi. Ya ce yana shirye yana kuma jin daɗin tsintan kansa a wannan mataki na ganin zai ƙara kare bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a wani wasan ƙarshe kamar yadda ɗan wasan wanda yake dab da karkare contractinsa a cikin sassanin ƙungiyar ya bayyana. Gashi Al Hilal Su ma suna nazari dan bayanai sun tabbatar da cewa tayinsu na euro miliyan 20 na albashi a kowane shekara yana nan isowa kan teburin ɗan wasa Virgil van Dijk, wanda ka sani kontraginsa zai kare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ban san menene abin da yake damun Liverpool wallahi. Ban san menene yake damun su ba, kuma ya kamata a zauna a dubi lamarin. A ce kuna zaune kuna kallo kontragin Van Dijk ya kare, kuna kallo kontragin Salah ya kare, kuna kallo kontragin Trent Alexander-Arnold ya kare, duk ku kaɗai a kasuwar musanyar 'yan wasa guda. Gashi har yanzu ba ku yi yunkurin yin wani abu takamaimai akan kontragin waɗannan 'yan wasa mutum uku ba, wanda su ne ake ganin cewa sun ɗora ƙungiyar ta Liverpool akan matakin kera kowa da kowa a gasar ajin Premier. Yawwa, da kuma sauran ƙungiyoyin da ake ganin ma ƙungiyar ta Liverpool suna kan kankan da ita. Su kaɗai wannan mutum uku su ne suka kasance kamar wani bambanci tsakanin sauran ƙungiyoyi da ƙungiyar ta Liverpool, amma ga su duka kontragin su ya ƙare, sun zuba musu ido suna kallo. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ai mu iyakaci namu magani ne mu faɗa. A daidai lokacin da faɗan zai zo kuma lokaci ya ƙure, nan ne za ku gane cewar ba ku da wayo. Billahi lazi, a nan za ku fahimci cewar akwai gagarumin damuwa. Yawwa, dan yanzu ka rasa Salah, ka rasa Trent, ka rasa Van Dijk, ƙungiyar ka dole ta faɗuwar guzuma gaskiya. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.